To, a godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsiransa da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kasancewar addini ya haɗa mu kuma aiki ya haɗa mu iri ɗaya. To, za mu fara da gabatar da juna. Ni sunana CSP Abdulkadir Haruna, ni ne limamin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Permit me to use the English language so that I can be able to flow very well. I'm Squadron Leader AR Hanafi Abdul Hakim Raji Hanafi, the Chief Imam, Nigerian Air Force Base, Kano, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana CSP Muhammad Kabir Abubakar, limamin masallacin Juma'a na Zone 1 da ke nan Hauran Wanki a jihar Kano. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Murtala Ibrahim Yakubu, na'ibin limami da ke Nigerian Immigration, Kano State Command. Insha Allah.
Ni sunana DSC Musaddiq Umar Waziri daga Nigerian Security and Civil Defense Corps. Ni ne sakatare na kwamiti namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Musa Abubakar Hassan daga hukumar shige da fice, kuma limami a hedikwata ta hukumar shige da fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ali Hamus Taura, wato CI Ali Hamus Taura, daga hukumar kiyaye haɗura ta jihar Kano, a reshen jihar Kano. Ina wakiltar Chief Imam na wannan hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana ASC Saifuddin Balarabe from Nigerian Security and Civil Defense Corps. Na wakiltar Chief Imam na Kano State Command Civil Defense.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sajan Mahmud Muhammad. Ni ne limamin masallacin Battle Fitness Center na can garin Falgore, insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sunana Dr. Habib Tijani Tahir, ni ne General Manager na Africa Media Network. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Alhaji Yusuf, ni ne production manager na Africa TV 3 da kuma ƙawayenta da suka hada da Africa TV Quran da Salam Africa Radio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Sani Musa Magawata. Ina ɗaya daga cikin mataimakan Malam Habib Tijjani Tahir, sannan kuma production manager na tashoshin Africa TV 3 wanda muke da su a Afirka gaba ɗaya. Muna marhabin da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabiu Ibrahim Yusuf, ni ne shugaban ɓangaren Africa Academy da ke ƙarƙashin Africa TV Network.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a karo na biyu. Kamar yadda na fara gabatarwa, zaure ne na limaman jami'an tsaro na jihar Kano wanda ya ƙunshi, kamar yadda 'yan uwa suke gani, akwai wakilci na Nigerian Police, ma'ana 'yan sanda, ya ƙunshi ɓangaren Nigerian Air Force, sojojin sama, ya ƙunshi ɓangaren Nigerian Navy, a ɓangaren sojoji na ruwa, duk da cewa an ɗan samu larura, shi imam ɗin yanayi bai ba shi damar halatta ba, da kuma Land Army wanda suke sojojin ƙasa. Kuma haka assistance agencies, ya ƙunshi ɓangaren Nigerian Immigration Services, ya ƙunshi Federal Safety Commission, ya ƙunshi Nigerian Security and Civil Defense, da kuma Nigerian Customs, da kuma Nigerian Correctional Service. Kusan ɓangarori na jami'an tsaro guda tara muka haɗu muka ga cewa ya kamata mu haɗa wannan zaure ta yadda za mu riƙa na ɗaya amfanar da junanmu, mu kuma ainihin wato ga yadda za mu taimaka ma addininmu, da kuma yadda za mu magance matsaloli, musamman wasu ke da ana addini da kuma na aiki. Saboda yanayin aikinmu iri ɗaya ne, tana iya yiwuwa ya zama cewa ina da ƙalubale, amma watakila Allah bai haska min hanyar da zan warware shi ba.
Mai yiwuwa ɗan uwana ya samu irin wannan matsala ɗin, Allah ya haska masa hanyar da zai warware. To ta irin wannan mahaɗa za mu iya taimaka ma junanmu mu warware 'yan matsalolin da ke tsakankaninmu na harkar aiki, sannan kuma ga a dunƙule kuma wace irin gudunmawa za mu iya ba ma al'umma wajen ciyar da addininmu gaba. To wannan shine makasudin da ya sa muka yi tunanin cewa mu haɗa junanmu a ƙarƙashin wannan inuwa ko tuta guda ɗaya. Kuma alhamdulillahi, a ƙarƙashin wannan haɗuwa ɗin an samu nasarori masu tarin yawa. Musamman daga cikin manya-manyan nasarori, muka ɗauke ƙalubale da muke taimaka ma junanmu, mu ga yadda za mu warware su, abin da ya shafi harkar gina masallatai ko harkar abin da ya shafi abubuwa na ofis ma, matsaloli na tunda yanayin aikinmu aiki ne da yake akan ce da shi regimented organization, aiki ne da za a ce kawai yi, dole ka tafi. To watakila in ka tafi baka san me zai faru ba. To amma wala Allah ɗan uwanka ya samu irin wannan, sai ya baka mafita cewa watakila in ka tafi ga yadda za a yi da sauran wannan. To wannan shine babban achievement na farko. Na biyu kuma shine, a cikin amincewar Allah, a shekarar da ta gabata muka cewa to kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ma bari mu nuna ma junanmu cewa addininmu yana da tasiri a kanmu. Ya sa muka yi ƙoƙari muka ga bari mu zaburar da 'yan uwanmu jami'an tsaro yadda za su riƙe Alƙur'ani. Saboda me? Saboda Alƙur'ani littafi ne da ke ɗauke da komai. Littafin rayuwarmu ne, tattalin arzikinmu, harkar tsaronmu, harkar bunƙasar komai namu yana ciki. To kar mu ɗauke shi a tsayin kawai mu karanta shi, a'a, mu ga fahimtarsa, ma'anarsa da aiki da shi. To amma uwa uba shine ma'aikata da sauran jami'an tsaro da suke guraben ayyuka, kar su ɗauka cewa yanayin aiki zai hana su alaƙa da Alƙur'ani. Sai muka cewa bari mu tunatar da 'yan uwanmu akan wannan. Sai muka shirya musabaka wadda ta ƙunshi dukkanin jami'an tsaro, ɓangarorin jami'an tsaro na jihar Kano, musamman na gwamnatin tarayya. Kuma alhamdulillahi aka gabatar da ita. Kuma babban abin alfahari shine wannan tasha mai albarka ta samu halartar wannan, kuma ta ɗauki wannan program kuma ta haska shi. So muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna ƙara godiya ga shugabanci da sauran jagororin wannan tasha mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara albarka a ciki. To irin waɗannan abubuwa ɗin su ne sai muga cewa to wannan tasha ai tamu ce. Duk da alhamdulillahi a lokuta daban-daban ɗaiɗaikunmu sun taɓa halartar wannan wuri, wala Allah sun ɗan gabatar da wasu abin nan, darussa ko wasu abin nan. To amma dai a dunƙulenmu a matsayin ƙarƙashin forum, ya kamata a ce mu fara kai ziyara. Na farko mu san junanmu, na biyu kuma mu sake ganin wace hanyoyi za mu ƙara ba da gudunmawa wajen ƙara ciyar da addini gaba, musamman a ɓangaren da yake irin ɓangarori namu. To ina ga waɗannan su ne dai kaɗan daga cikin maƙasudai na wannan ziyara ɗin.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da fatan yadda Allah ya tara mu a wannan waje, Allah ya tara mu aljanna, ikhwana ala sururin mutaqabilin. So haƙiƙa mun yi farin ciki matuƙa tun na samu labarin wannan ziyara. Haƙiƙa na ji daɗi ƙwarai da gaske. So mutane su recognizing abin da kake yi, su zo kuma domin ƙara ƙulla alaƙa na dangantaka wanda an gina ta ne daga ainihin tuta na ainihin musulunci, sannan kuma wannan aiki da muke gabatarwa. Haƙiƙa wannan abu ne mai sa mutum ya ji daɗi ƙwarai da gaske kuma ya yi farin ciki. A taƙaice, tunda wannan ita ce ziyarar ku ta farko, Africa TV muka ce, ko kuma ce Africa Media Network, wani babban al'amari ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Sau da yawa mutane abin da suka fi sani shine Africa TV 3. Sau da yawa ya fi shahara. So amma mu ba abin da muke kaɗai ba kenan. Bayan Africa TV 3, muna da Africa TV 3 Quran. Sannan muna da Salam Africa Radio, wanda FM ne 104.7, wanda dukkan mutanen cikin jihar Kano ko kuma da yawansu suna ainihin bibiyan wannan tasha mai albarka. Daga cikin aikace-aikace da muke, muna da Africa Academy, wanda online classes ne muke gabatar da karatu kyauta, domin babban burinmu shine mu isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk inda mutum yake, ba shi da uzuri fa. Dole ka bauta ma Allah, dole ka san Allah saboda kana son aljannan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma duk musulmin da ke rayuwa a duniya ya san cewa ya zo duniya ya dai bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba za ka bauta ma Allah ba sai ka san Allah.
So muka ƙirƙiri wannan courses da muke gabatarwa na Africa Academy. Mun fara da short courses ne wanda za a sati ɗaya mutum zai shiga wannan course ɗin online, yana bibiyan karatukan da ake yi, da ƙarshe a mishi jarabawa, shi ma online ne, bayan ya gama a bashi certificate. Ganin yadda mutane suke ta shauƙin abin, ana ta bibiya, sai ga cewa a cikin course ɗaya mutum 10,000 sun shiga, mutum dubu kaza sun shiga. Sai muka ce to ashe babban al'amari wannan. Sai muka ƙirƙiri wani kuma diploma course ne na tsawon shekara guda. Ɗalibi zai kasance tare da mu, za a bashi manhaji, za a dinga turo mishi muzakkira, za a dinga turo mishi video na karatuka da malamai suka yi, za a dinga turo mishi audio. So duk fagen da kake so za ka samu. In baka da lokacin kallon video, za ka iya sauraron sauti na karatun da aka gabatar. Bayan in an gama madda, za a yi shi ma jarabawa, shi ma online, ka ciccika ka yi ticking. Kana da dama, kowa yana da shafin shi wanda yake bibiyan marks ɗin shi da yake samu. So wannan website ɗin yana recording duk abin da kake samu. Daga bisani da ƙarshe idan an gama, za a ba mutane certificate bayan tsawon shekara guda. To da muka yi first set da muka yaye, mun yaye mutum 2,000 da kusan 90 su muka yaye, muka yi bikin su yaye su a nan BUK, wanda mutane da dama sun halatta. Wannan babban hall na BUK kusan an cika shi da jama'a. So da muka sanar da za mu ɗauki set na biyu, wanda suka biyo mu suka yi rijista tare da mu sun kai wajen kusan 54,000 mutane wanda suka shiga suka join course ɗin. Ganin irin yadda abin yake, amfanin da al'umma suka samu a ciki, kuma mun zaɓi manya-manyan malamai daga Najeriya, daga Nijar, daga Ghana, duk sun gabatar da karatuka a ciki. An yi shi da tsari na zamani, an inganta shi da sauransu. Wannan cikin abubuwan da muke. Daga cikin abubuwan da muke, muna da AD Plus, Africa Digital Plus. Mun lura cewa matasan Gen Zs na yanzu ba su damu da kallon TV ba, ba zai zo ya zauna ya kalli maka muhadara na 1 hour, 2 hours sauransu ba. Kullum yana tare da wayan hannun shi ne. So muka yi shawarar mu ƙirƙiri waɗansu shirye-shirye irin su podcast da irin wasu short short abubuwa. Burin mu dai lalle duk inda kake sai mu isar maka da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba ka da wani hujja, ba ka da uzuri. Kana zaune a cikin wannan TikTok ɗin, a cikin ɗan wannan short short clips ɗin, dole ka samu ka san Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan cikin abubuwan da muke yi a wannan gida mai albarka. Kuma daga cikin abubuwan da muka ba muhimmanci ƙwarai da gaske shine abin da ya shafi tsaro, wanda kuma aikin da kuke yi kenan kullum. Shi yasa muka sa daga cikin siyasan mu ba ma shiga harkan siyasa. Saboda duk lokacin da aka shiga harkan siyasa, za ka ga cewa an fara samun ruɗani. Zan yi nan, kai ka cewa ba maka daidai ba, kai ka yi nan cewa ba ka mun daidai ba. To mun cire harkan siyasa a cikin sha'aninmu. Sannan abin da ya shafi raddi, wannan malamin ya zo ya ma wannan malamin raddi, gaba ɗaya ba ma yi. So wannan ya ba mu wani ƙarfi, ya sa cewa kowa yana kallon Africa TV. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, Allah ya ce kaza, shikenan abin da saƙon da muke isarwa. Bi idhnillah ta'ala, kuma alhamdulillah Allah ya sa mutane suna ganewa kuma suna fahimtar saƙon. Kuma wannan shine babban burinmu, kuma su tasirantu da saƙon da ake ainihin isar musu. So hakika mun ji daɗi ƙwarai da wannan alaƙa da aka daɗe da ƙullata. Kusan musabaƙan nan da aka yi, ina ga kusan ta biyu kenan ma wanda muka yi participating a ciki. Kuma duk lokacin da muka sa wannan musabaƙan, ya ba mutane ƙwarai sha'awa, ya ba su mamaki. Ga fa mutum da star star amma yana rera Ƙur'ani, sai a sha mamaki. Wanda ka san a baya za a iya cewa an yi wani ƙaurin suna, ana ganin shi jami'in tsaro kamar shi ba shi da alaƙa da addini, shi wani mutum ne daban kawai, daga wani aka kawo shi, daga wani duniya aka kawo shi. Amma sai abin ya ba mutane mamaki, ashe a cikinsu akwai limamai, ashe a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai alarmomi. So wannan hakika wallahi wannan initiative da kuka kawo, ku dinga tawassuli da shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya muku buƙatun ku na alkhairi. Saboda wani wanda bai yi participating last year ba zai yi sha'awa shi ma next year ya koda izu 2 ne, ya ga cewa shi ma ya ɗan fara, da ƙarshe insha Allah ya zama ya haddace Alƙur'ani. Daga cikin abin da ya ba mutane sha'awa ƙwarai da gaske, waɗansu daga cikinku, Imam ya yi, mun yi wani program da shi na tasirin Alƙur'ani. Kuma ni da nake gabatar da shirin, abin ya bani mamaki. Shi ma Chief Imam mun yi program da shi na tasirin Alƙur'ani, abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Kana ganin jami'in tsaro da uniform a gabanka, amma yana quoting maka Alƙur'ani, ya ja wancan aya, haɗa ta da wancan, ya fassara wancan, ya faɗa maka yadda ya tasirantu da wannan ayoyin. So hakika abin zai baka farin ciki, ka dinga jin cewa insha Allahu akwai light fa a end of the tunnel. Duk da yadda muke ganin abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu, sai ga wani lokaci mutum yana neman ya samu ya'as, wanda mu daga cikin ɗabi'a mu na musulmi ba ya'as. Kullum nahnu mutafa'ilin. We are optimist cewa bi idnillahi ta'ala wataran bi idnillah Allah zai gyara al'amarin nan. Kuma da samun ire-iren ku a cikin irin wannan jami'an tsaro, hakika muna fatan cewa za a samu canji. Ko kawo irin wannan musabaƙan hakika canji ne. Da ba a karatun Alƙur'ani, yanzu ana yi, ai an samu canji. Da ba a damu da masallatai ba, sai ka je a command ka ga masallaci a wulaƙance.
Amma yanzu za ku tsaftace masallaci, za a gina sabon masallatai, za a gyara su, za a kula da limamai, za a tattauna abin da ya shafi al'umma, gabatar darussa da sauransu. So hakika wannan abin yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske, kuma muna ƙarfafa muku gwiwa a kai, kuma a shirye muke duk wani gudunmawa da aka buƙata domin ganin cewa waɗannan abubuwan wasu ma sun kwaikwaya, sawa a Najeriya ko wajen Najeriya ma. Mu a shirye muke, duk abin da za ku yi ku gayyace mu, za mu ba da namu gudunmawa bi idnillahi ta'ala, domin ya zamanto mun haɗu a cikin wannan lada, wannan babban alkhairi da kuke gabatarwa. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna sake muku maraba a tashan Africa Media Network. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Wannan babban aiki da kuka ɗauka, wannan jihadi na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa ku gajiya. Allah ya sa sakamakon ku ya zama gidan aljanna. Allah kuma ya ba ku tsaro na musamman daga wajen shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba ku kariya. Allah yadda kuke ba da gudunmawa da rayukanku wajen kare dukiyoyin al'umma da rayukansu, Allah kuma ya kare ku, ya kare iyalanku, ya kare dukiyoyinku, ya sa albarka a cikin rayuwar baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
It is something of joy to find ourselves collaborating or coming together just for one cause. Of course, our coming together has been explained by the Imam, and I want to say that this is its first of its kind, if not in the whole Nigeria, because at least, Alhamdulillah, I've been opportune to serve in the Navy for almost 13 years before I come to the Air Force, and I've opportune to tour different states. I've never seen any of the states that brings about coming of all the security agencies, from the armed forces to paramilitaries together and forming a body based on Islam. No, this is the first of its kind. I think it's an initiative that it will also make the populace, the Jama'ah, the citizen to know that uniform is not for radicalism. You know, when people see us in uniform, it's as if we don't even have imani. Yes, you know, I've seen a case that somebody took the child home for holiday. They could call azan. They say, "Ah." So in the barrack, they could call azan. As though, you know, the barracks is just for wrong things or something that is not religiously inclined. So coming together and for the citizen, for the nation, for the states to see that we have imams, not just imams that are conscious, they know the book of Allah, they could recite it, they could do the tafsir and all that. It creates another understanding of what security agencies is all about. Not just creating that understanding, it will also give a impressive, you know, impression that we should also emulate and come in. It is a saying that you said they didn't share it well. Where were you? Where were you when they were sharing it? You're not participating. So it is not for us alone, for others also to come in, to know that there is Islam in the armed forces, there is Islam in the paramilitaries, there is Islam in any of the uniform you can see. Because I've had also experience that father, parents will disagree with a child going into the armed forces. We have experience, if it is this uniform, I would rather die. But today now, I think with the understanding that there is Islam, not just ordinary Islam, understood one, that yes, you follow the Sunnah, you follow the Kitab Allah, they can be able to come in. So this is also a show of force in that regard, that Islam is in the military, and for those that are taking it in the other way around, no. And our coming in is not just for salary. It's for us to also do da'wah. It's for us to also push Islam forward with the little that Allah give us ability. It's for individuals that are coming in to have that mindset that I want to contribute to the quota, to the calling of Islam through the uniform. You know, the other day that we visited Sheikh Daurawa, you know, this. So today now, I believe those students today will know that it's not just uniform. We have people that call to Allah in the uniform, and we have of different Kind of uniform, different kind of duty we do, we perform, coupled with what? Kitabullah and Sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I think this our coming together is a positive one, and we hope and pray that collaborating and coming to you too, it will be of help to us and also to boost the TV station, and we pray to Almighty Allah to make it as part of our Mizan al-Hasanat. I will pray to Almighty Allah to continue to help us in our endeavor. We have joined our various job. The way it is, it's always delicate, very delicate, you know. We pray to Almighty Allah to make us beneficiary of our labor. And we pray to Almighty Allah, the little we are putting in, we pray to Almighty Allah to distance us from Riya and accept it from us as an act of ibadah. We pray for our nation, Nigeria. May Allah help our country, help our leaders, grant them wisdom and understanding to be able to pilot our affairs. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah, haɗuwa wannan mai albarka, mai daraja, wacce ta faranta min 100 bisa 100. Kuma bugu da ƙari, wannan gida mai albarka da ya haɗa wannan kayuwa na wato ainihin different agencies da aka haɗu a wannan guri domin sada zumunci, wanda al'asulu daman akwai shi tsakankanin baki ɗaya. To kuma sai na ƙara ganin wani bugu da ƙari alaƙa da wannan gida ɗin, wanda dama ɗin da akwai, amma dai irin wannan ziyarar ban taɓa ganin ta ba face irin wannan lokaci. Ina fata dukkan dangin alkhairi Allah Ta'ala ya sanya a ciki. Wannan gida kuma Allah Ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka da daraja da kima. Allah Ta'ala ya sa albarka kuma ya ba mu ladan wannan ziyara baki ɗaya. Dukkan dangin abin ƙi ina fatan Allah Ta'ala ya tsare mana, ya sa albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Wa salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda shugaban wannan tafiya tamu, Dr. Abdulkadir Haruna, ya yi bayani, wannan tafiya ce wacce ta samo asali daga tunaninsu wanda suke su manya, wanda alaƙa ce wacce daman kamar yacce yake an sani akwai ta tsakanin jami'an tsaro. Amma kasantuwar haɗuwarmu a matsayin forum guda ɗaya ya ba da nasara da ci gaba kamar yacce ya yi bayani. Daga cikin nasarar shine abin da ya gabata na waccan shekara kenan na musabaka da aka yi, wanda hakan ya bayu wajen ganin cewa jama'a da yawa sun ga cewa lallai jami'ai waɗanda suke na tsaro na wannan ƙasa ba wai kawai suna shiga ba ne ba tare da sun san meye addini ba. A'a, alhamdulillahi, za ka samu duk wanda yake ciki, sawa'un wanda yake kusan cewa a'a yana daga cikin ɓangare ne na abin da yake limamai ko babu, za ka samu cewa mutum ne wanda yake mutadayyin, mai riƙo da addini sosai. Kuma wannan tafiyar tamu sai ta ƙara mana ƙarfi sosai da sosai wajen mutane suka waye mu, suka fahimce mu. Kasantuwar jama'a suna ganin duk yayin da suka ga jami'in tsaro wanda yake da kaki, sai su dinga ganin kamar wani maƙiyi ne a wajensu. To wannan tafiya ta limamai na wannan agencies ɗin sai ya sa mutane suka waye jama'a, daman akwai waɗanda suke masu addini haka, waɗanda suke ƙoƙarin kawo zaman lafiya ba tare da sai an sa wani abun duka ko wani abu an faɗa wa mutum ba. Kawai a ce mai a'a, jami'in tsaro ya buɗe baki ya ce da wanda yake civilian, "Wane, ka ji tsoron Allah, abu kaza kaza," ya gaya mai. To zai ji mutum sai ya ji wani ɗar a ransa cewa kai ka ji wai jami'in tsaro ne yake ce min wai in ji tsoron Allah ko kaza kaza. To wannan ko ba komai sai ya sa mutum ya ji a ransa cewa eh, lallai abin da nake yi ni ma bara na bari, ba don komai ba saboda kalmar da aka gaya min ta na ji tsoron Allah. To wannan yana daga cikin abin da tafiyan nan tamu ta bayar sosai. Mutane sun wayi su waye jami'an tsaro, sun ga cewa lallai su ma mutane ne waɗanda suke kamar su, wanda suke son zaman lafiya kamar kowa a cikin al'umma. Da haka muke ƙara gode wa Allah wajen wannan tafiya da ya haɗa mu a cikinta. Muna kuma ƙara roƙonsa Allah ya ƙara haɗa kawunanmu, ya sa wannan tafiya tamu ya zamto ta yi nasara ba iya Kano da muke gaba ɗaya ba, har a Najeriya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu, ko kuma wannan hukuma da kuka ba da wannan gudunmawa wajen ƙara nuna wa jama'a su waye mu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida, Allah ya ƙaro haske da nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wato samun halartar wannan gayyata da aka yi mana. Kuma wannan ya ƙara boosting ɗin morale ɗina wajen ganin waɗannan fuskoki a wannan guri. Kuma wannan gidan TV, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato yana yaɗa manufofinmu yadda ya kamata. Akwai wani lokaci wani a unguwarmu ya ce wallahi ya ga program ɗin a wannan musabaƙar da aka yi, ya gani a Africa TV. Na ce masha Allah, ba ma sani ba. To kaga wannan da ya gani ai ya ƙaru. Dole zai ji an yi karatun Alƙur'ani a ciki. To da haka nake kira ga wannan gidan TV mai albarka ya ƙara faɗaɗa wa'annan gudunmawa da yake bayarwa ta hanyar ziyartar masallatan Juma'a da muke da su a waɗannan wato ma'aikatu, ta ɗauko kuɗubobinsu suke sawa mutane suna jin fassarar kuɗubobin da karatuttukan da ake yi, domin a yawancin wato guraren aikin namu akan sa littattafai akan karantar. Kamar mu Chief Imam ɗinmu yakan sa Umdatul Ahkam ranar Laraba, yakan karantar da mutane, yakan ɗauki kamar minti 15 wajen bayan sallah azahar. To irin waɗannan gurare idan ana zuwa ana ɗauko karatun ana sawa, wannan zai daɗa wato jan hankalin mutane wajen wato komawa ga addinin Allah da kuma fahimtar wayannan ayyuka ba ayyuka ba ne na waɗanda ba musulmi ba. A'a, kowa yana da damar da zai shigo kuma ya ba da tasa gudunmawar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muktar Adam Baraku, jami'in hukumar NDLEA nan reshen jihar Kano. Ina godiya da na ga dukkanin security agency a nan akan kalmar Allah. To ina addu'ar ya Allah ka jagoranci wannan gida, Allah ka yi mana riƙo da hannayenmu wajen aikata daidai, Allah ka yi mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji mai kowa mai komai da ya ba mu dama da iko muka kasance a wannan waje mai albarka. Alhamdulillah. Kamar yadda na ji Malam ya yi magana akan karatuttuka da ake yi a masallatai, musamman masallatai namu na security agencies. To alhamdulillah, kamar mu kanmu namu masallacin gaskiya Chief Imam yana ƙoƙari sosai. Ana yin tafsiri a ranaku guda biyu, ana yin Umdatul Ahkam, ana yin sauran littattafai waɗanda aka tsara su a kowace rana. To ina ƙara ba da shawara a kai, ya zamto akwai alaƙa mai kyau tsakanin shi wanda yake ɗauka a dukkanin hedikwatocin. Ba a rasa mutum ɗaya wanda yake shine yake kula da wannan midiya ta wannan masallaci da ke kowace hedikwata. To sai a dinga karɓar wannan karatun, shi ma ana ɗorawa, insha Allahu za a samu nasara sosai a kai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم القيامة. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I want to use this opportunity to express my joy to the Africa TV. I'm just hearing for the first time that there are a lot of programs going on in this very particular TV station, in which, honestly, with the nature of the home we find ourselves, more especially in the barracks, our children are there. They are just like indoor. They don't know honestly what is going on. We're just hearing that there is a program of 3 weeks, program of even a year, whereby we have a vibrant children. Some are even Hafiz, more especially in the brigade. Last Imam, sure, there are about six of them that were able to memorize the Quran offhand. Wallahi, offhand. And such kind of program may help them, more especially Having the scholars from different countries, Nigeria, Ghana, and what have you, may help them to boost their Islamical career towards maybe guiding even their younger ones as well. And then secondly, regarding to the place I am serving currently, that is at Falgore. Honestly, I don't know how the TV station may help to, maybe if it is through the state government, I don't know. But there is a kind of Islamic knowledge challenge. The people there are backward. They are backward. You will see an elderly man don't even care about the issue of his salah. Alhamdulillah, in the city of Kano, there is a propagation of Islam more than that place. So I don't know how the station may help. It's just like a request I'm making now, because I'm there and I'm seeing many things that a whole, as a Kano State, a whole Kano State, they will say they will have people like this. And in addition, based on what I experienced, are those our counterparts, they do send delegates to that place to preach regarding to their own faith, whereby we, in our own aspect, we are left behind. So I pray maybe my own request in this aspect will go far to the extent that at least there may be changes in that line. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وبالله التوفيق، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kaddara wannan haɗuwa mai albarka a wannan gida mai albarka tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara mana jagora, ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Jawabai sun gabata daga ɗan uwa kuma shugaban wannan tafiya, CSP Abdulkadir Haruna, da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Sannan shi kansa shugaban wannan gida ya yi jawabai game da tsare-tsare da kuma programs da ake gabatarwa a wannan gida. Alal hakika programs da yawa yanzu muke jin su cewa ana gabatar da su. Mu abin da muka sani, Africa TV 3 program da ake yi da kuma abin da ya shafi Quran, wanda wannan tashan ita ma muna kama ta, amma sauran programs ɗin yanzu muke jin su, kuma muna fata insha Allahu za mu samu dama mu yi participating a cikin waɗannan programs ɗin da mu da iyalanmu baki ɗaya, saboda fa'idar mu ma ya zama ta kai zuwa gare mu. Abu na biyu, zan yi abin nan, zan sanya ƙoƙon bara zuwa ga jagoranci na wannan gida, kamar yadda wasu daga cikin 'yan uwa suka yi bayani dangane da karatuttukanmu da muke yi a masallatanmu daban-daban da kuma tafsiri, musamman lokacin Ramadan. Idan da wata dama a bamu gudunmawa wajen ganin ana sa waɗannan tafsirai namu da kuma waɗannan karatuttuka namu. Hakika a masallatanmu ana karantar da littattafai daban-daban, wanda kuma alhamdulillah daidai gwargwado 'yan uwa sukan fa'idanta da karatun da ake yi ɗin. So idan za a ɗauki wannan karatun a sanya shi a gidan TV irin Africa TV 3, to duniya gaba ɗaya ake karantarwa, kuma ilimin da kuma fa'idar za ta zama ta game ko'ina, kamar dai yadda aka gani lokacin da aka yi musabaka. Wannan musabakar aka yaɗa ta duniya duk ta gani. Mun yi ta samun kiraye-kiraye ta wurare daban-daban game da wannan program ɗin, mutane suna nuna jin daɗinsu. Ko shakka babu, samar da wannan department na imams a waɗannan security agencies ɗin ya ba da gudunmawa sosai wajen ci gaban addini, musamman ga su 'ya'yan jami'an tsaron waɗanda suke zaune a barikoki daban-daban, musamman sojoji da 'yan sanda, tun da galibi mu aka sani muke zaune a barracks. So an gina makarantu, an gina masallatai, an tsara abubuwa dai na ci gaban addini. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ban iya mantawa, ɗaya daga cikin malamanmu wanda ya yi commandant na Police Academy, Sheikh Ahmad Abdulrahman, lokacin da yake nan a Police Academy a Wudil, ana sa tafsirinsa a wannan gidan TV mai albarka. Kuma wannan tafsiri ƙwarai ya yi tasiri, ya kuma ba da fa'ida matuƙa a cikin zukatan mutane. So muna sanya ƙoƙon baranmu ga wannan gidan TV mai albarka, A ɗan ba da dama in akwai wajen ganin cewa ana ɗan yaɗa karatuttuka da kuma musamman tafsiri na azumi da kuma huɗubobi ma da ake yi. Wannan ko shakka babu zai taka rawa sosai wajen ganin cewa al'umma sun san irin gudunmawa da ake bayarwa. Allah ya sa mu a cikin ladan baki ɗaya, ya kuma yi mana jagoranci, ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai da wannan tarba da kuma waɗannan bayanai da aka yi mana masu fa'ida. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. So hakika mun ji bayanai da fatan alkhairi da kuma buƙace-buƙace da aka ambata. Kuma hakika mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. So mu ta ɓangaren mu, insha Allahu ta'ala, abin da ya shafi karatuttuka da ake gabatarwa, duk da suna da yawa. Sannan kuma Africa TV ta ce za ta dinga bibiyan duka waɗannan, kowanne sai an ɗauko an sa, akwai mashaƙa a ciki. So abin da muke tunanin za mu fara ba da gudunmawa a kai shine duk wani command ko kuma duk wani barrack da akwai wani da ke ɗauka cikin ma'aikatanku da suke ɗaukan waɗannan karattuka, za mu shirya musu nan gaba wani kamar training haka, a ƙara ƙwarar da su wajen inganta irin ɗaukan abin da ake so. Daga bisani kuma abubuwan da ake ɗauka za mu zaɓi wanda suka ɗan fi quality, aka ɗauke su da kyau, sai mu zaɓi waɗansu daga ciki a dinga sawa a tashan. Ko kuma an gama wannan wani lokaci a canja a ɗauko wani haka har ya zamanto cewa kowanne an taɓa. Abin da ya shafi huɗubobi kuma, bi idhnillah ta'ala za mu yi tansiki da su dakta, mu ga yadda za a tsara. Ko da duk sati ne haka, duk Juma'a ya zamanto, ko duk wata ya zamanto akwai ɗaya daga cikin masallatanku wanda za a sa shi a ɗauko huɗuba kai tsaye, da yake ma ɗaukan huɗuba live ne ake yi. So sai mu sanar da masallaci, a sanar da limami cewa Juma'a mai zuwa bi idhnillah ta'ala huɗuba kaza a ɗauka kuma kai tsaye a ɗauka kuma a sa shi a social media, wanda a Facebook ɗin mu kawai muna da kusan mutum miliyan 2 ne ba kaɗan, wanda a take za a sa kuma mutane za su bibiya su kalla. Wannan kenan abin da ya shafi karatuka. Abin da ya shafi abubuwa da ɗan uwa na Nigerian Army ya magana a kai, Malam Mahmud ya yi magana a kan, na ji daɗi ƙwarai yadda ya nuna damuwa da halin da al'umma suke ciki, musamman a waɗannan yankuna masu nisa wanda ƙila ba su da access to abubuwa na ilmantarwa haka da sauransu. Yana cikin hadafinmu na samar da Salam Africa FM shine zamanto cewa mutanenmu na ƙauyuka da ba su da wutan NEPA, ba su da kaza da sauransu, ya zamanto mutum yana gona ko yana duk inda yake ma zai iya sauraron rediyo ya ji karatuka. Kuma duk abin da ake gabatarwa a TV kusan su ake gabatarwa a rediyo ɗin. Musamman shirye-shirye da muke na kai tsaye, shirin fatawa da akan kira waya da sauransu. So a haɗe ake, joint production ake yi a lokaci ɗaya. Mutane za su iya saurara su kira kuma domin su yi tambayoyinsu su amfana da abin da ake gabatarwa. Mu a matsayinmu na tasha na abin nan, ba za mu iya bibiyan ƙauyuka domin ganin cewa mun gabatar da wani abu ba. Sai dai role ɗin za mu iya playing maybe tunda muna da alaƙa da manya-manyan malamai wanda cikin aikace-aikacen su wasu akwai shiga ƙauyuka na yin da'awa da kiran mutane. Insha Allahu za mu sanar da su da irin wannan ƙorafe-ƙorafen da wuraren da ya kamata a ba muhimmanci insha Allahu ta'ala. Sannan da ƙarshe ina kira, musamman wannan program da muke gabatarwa na Africa Academy, zai yi amfani ƙwarai da gaske a ce jami'an ku, jami'an tsaro sun zama part of wannan program da ake gabatarwa. Mutum yana zaune a office ɗin shi ya zama less busy, ya saurari karatukan shi, zai amfana. A ce lokacin da mutum ga shi shekarun shi ma sun ja, amma still ya samu ilimin addini, ya san ya zai bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ya gane komai ba tare da ya je makaranta ba. Ba abin zai ɓata. Datan nan da zai kalli short short clips, da wannan datan, the same data zai amfani da shi ya samu lada kuma ya samu la'ada. So muna fatan limamai, musamman yanzu muna set na biyu da za mu yaye nan da next month insha Allah za mu yi bikin yaye su, kuma za mu turo takardar gayyata domin ku halarta ku ga yadda ɗaliban suke. Daga nan za mu sanar da ɗaukan sababbin set. Muna fatan a ciki zamanto ba ƙasa da ɗalibanku kamar mutum 1000 haka ko mutum 2000. A yaɗa baki ɗaya nationwide ya zama sun shigo sun amfana da wannan saƙon da ake. So duk wani abu da ya zamanto muna tunanin zai amfana da ku, bi idhnillah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu dinga sharing da ku, muna sanar da ku cewa ga wani abu na alkhairi. Akwai daurat da muke gabatarwa, ɗan courses haka, wani lokaci mukan gayyato waɗansu wurare mutane har daga ƙasan waje ma su zo nan su gabatar da ɗan bita haka na yini ɗaya, yini biyu. Shi ma bi idhnillah ta'ala za mu yi ƙoƙarin sanya ku a ciki insha Allah ta'ala.
Daga ƙarshe muna sake muku maraba a tashan ku a Africa Media Network. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka alkhairi. Sannan insha Allah akwai Ƙur'anai da za mu ba ku tafi da shi kusan 200 copies. Sai a rarraba kowane wuri a kai musu abin da ya sauka insha Allah. So muna godiya, Sheikh, saka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A madadin 'yan uwa wanda suke ƙarƙashin waɗannan forum, ba ma kuma su kaɗai ba, da sauran 'yan uwa musulmai na waɗannan rundunoni da ɓangarori na jami'an tsaro, muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a karon farko da ya ba mu damar gabatar da wannan ziyara cikin aminci, kuma godiya mai tarin yawa ga shugaba na wannan gida da duk masu taimaka masa. Lallai hakika Allah kaɗai shi ne zai biya bisa ga abubuwan da ake yi. Kuma insha Allahu ta'ala abubuwan da muka ƙaru da su za mu ɗauka mu ma mu koma, musamman abin da ya shafi karatuttuka ɗin nan. Za mu yi ƙoƙari a huɗubobinmu insha Allahu mu wayar da 'yan uwa cewa akwai hanyoyi na karatu, musamman yanayin aiki ba zai iya barin mutanenmu da shugabanninmu su je su yi karatu ba. Ba zan manta ba, ranar Litinin muka tashi daga management, sai CP yake magana akan irin wannan. Wallahi muna gama management sai ya ce mun, "Imam, yaushe za ku yi karatun nan?" Sai na kasa ganewa da ke muna saukan Alkur'ani duk sati 2 don neman samun zaman lafiya a Kano. Sai in ce, "Ai ranka da mun yi karatu wannan satin, sai ƙarshen wata." Sai ce, "A'a, wannan karatun Alkur'ani da kuka yi musabaka ba za ku yaushe za ni na yi na farko, kafin na tashi ina son ku sake na biyu this wannan Litinin ɗin nan." Wallahi ya ce ni na yi na farko, ina alfahari, kuma muna sa da za promotion tafi AIG. Ya ce, "To don Allah ina son kafin in tafi ya zama ni zan sake shirya na biyu." Sai yake cewa kuma abu na biyu, ka gaya wa mutane website ɗin nan yana online studies. Ya yi samu rana da duk ina ga aka ware masa saboda yanayin aiki, amma ina ga kaman ko Saturday ne, Sunday ne, yakan bi online da malami haka Zoom yana karatu, an yi tambaya a bashi amsa, kullum yana bi. Sai ce ka sanar wa sauran staff namu wannan website ɗin, mutane bai kamata su zauna kawai yanayin aiki ya hana su karatun addini ba. Ya ce ka sanar da su wannan website ɗin, at least mutane su riƙa registering, su riƙa karatu. Ya ce ba za ka iya karatu haka ba, amma akalla a ɗakin. Kuma abin daɗi shine in wani commitment ya sa ka tsallake, to za ka iya rescheduling. To kaga misali in ana da dama irin waɗannan program na Africa TV, za mu yi ƙoƙarin mu ƙara sanar da su insha Allah ga 'yan uwa su sani, a riƙa kalla, kuma ga hanyar da za a bi misali a yi registering a shiga wannan program ɗin, wanda insha Allah mutum na zaune zai iya ainihin wato karuwa kuma ya zama ya karu fa'ida guda biyu, ga karatu kuma wala Allah har da shahada ma insha Allah. So a karo na biyu muna ƙara godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka a wannan gida na talabishin da kuma dukkanin al'amura da sauran 'yan uwanta gidaje ma makamantan wannan, Allah ya ƙara musu albarka. Kuma muna fatan gudunmawar da muke Allah ya sanya ta a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Allah ya sa ya zama mana sanadin samun rahmar Allah Subhanahu wataala. Allah ya sa. Na'am.
Faɗa ba, idan aka yi wannan cikin Africa Academy da muke, courses da muke, yawwa, idan wanda ya zo na ɗaya overall za a ba shi kyautan kujerar umara, wanda ya zo second position za a ba shi $500, wanda ya zo na uku za a ba shi $300, na huɗu za a ba shi $200, daga na biyar har zuwa na 10 za a ba su $100. Yes. So ga lada ga lada kenan. Eh. So dan an kawo wannan saboda encouraging mutane insha Allah. Sannan muna fatan limamai da Allah su dage a wajen karatukansu da huɗubansu, ya zamanto suna ƙara wayar da kan 'yan uwan musulmi da suke wannan aikin. A dinga fito da mahasinul Islam, kyawawan ɗabi'u na musulunci. Duk lokacin da ka zo a matsayinka na musulmi, ka gane cewa fa ba ta kai ake ba, ta musulunci ake yi. Kana representing musulunci ne, kai ambassador ne, ba kai ba ne. So duk abin za ka yi, ka sani cewa kana nuna, yawwa, kana wakiltan musulunci ne, saƙon Allah kake isarwa. An ka ɓata, to ka ɓata sunan musulunci ne. In ka gyara kuma, sunan musulunci kake ƙoƙarin gyarawa. So a dinga mu'amala da tausayi da kyautawa. Nakan ji daɗi wani lokaci kana tafiya, ma'aikacin road safety zai tsayar da kai. In ka sauke glass ya ce maka, "A karon kalla baka sa belt ba." Ka sa belt, ka ce na gode, ka ja. Ba wannan harshness ɗin, ba wannan tashin hankalin, a yi parking, na takardunka, na allura, na reza, ina waye. Duk ba wannan maganar. At least ka gane cewa ya mutunta ka. Goben ka hango shi, wallahi sai ka ji kunya, maza za ka ɗauko belt ka sa. Ai kaga an samu nasara. Amma faɗa aka yi, wallahi gobe ma za ka sauke glass ka ƙi sa belt ɗin, ya yi watsin shi. So amma kaga an samu mu'amala mai kyau, kyautatawa da sauransu, wanda an samu natijan da ake so a samu. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi.